Ko kun san hukuncin wanda ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku saurara da kunnuwanku ku ji daga bakin Dr. Malam Isa Mansur, wato babban limami, wato babban malamin da ya yi jawabi game da wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji jawabin daga gare sa.
Hukuncinsa shine kisa. Al'ummar musulmi ba sa wasa da duk abin da ya shafi sunan Muhammadu Rasulullah. Kuma mu yi faɗa da duk wanda ya ce mana zai zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda ya taba mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gare ya jijjiga wannan duniya ta ruso akan mu mu mutu akan a taba mana manzan Allah, saboda ya fi mana duniyar, ya fi mana abin da ke cikinta. Mutane da yawa waɗanda ba su fahimci musulunci ko kuma matsayin musulmi ba suna tambaya, wai me yasa musulmi suke fusata? Me yasa musulmi suke fita a giya? Me yasa musulmi ake kasa tsare su ko controlling ɗinsu, musamman matasa, idan aka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yiwa da yawa daga cikinsu ba su san menene matsayin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma darajarsa a wurin al'umman musulmi ba, shi yasa suke wannan mamaki. Ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zuciyarmu ta yi naso ne, ta shiga cikin jinin jikinmu, ta ratsa a cikin tsokarmu, ta haɗa da ƙasusuwanmu. Wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙaunarsa a cikin zukatan musulmi ba za ka iya kwatanta ta da duk abin da ɗan adam ke iya hararowa ba, saboda ƙauna ce ba abin da ɗan adam ya sani sama da kansa. To ƙauna ce wadda ta fi yadda mutum yake ƙaunar kansa da kansa. Don haka ɗan adam bai san wani abu sama da yadda ya san kansa ba, bai san wani abun da yake so sama da kansa ba. Shi yasa ƙwaƙwalwa ba za ta iya auna matakin son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin al'ummar musulmi ba. Don haka ba za ka iya auna yadda fushin musulmi zai iya faruwa ba idan aka tsokane su akan taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mataki da za ka ɗauka domin magance irin wannan kamar ka tsare masu taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a taɓa shi ba, to ba a taɓa musulmi ba, kuma za a zauna lafiya, kuma za a kiyaye doka. Amma wallahi in aka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance a cikin kabarinsa, wallahi sai kaga musulmi sun fita a giya, sun zama kamar ba sa da hankali, saboda hankalin nasu, saboda dama hankalin nasu shine Muhammadu Rasulullah. Ba sa gani sai da ganinsa, ba sa ji sai da jinsa, ba sa motsi sai da motsinsa. Rayukansu gaba ɗaya fansa ne ga manzan Allah. Kowane musulmi a duniya yana ji cewa gara a fulle masa kai akan a tofa wa manzan Allah yawu. Kowane musulmi inda ya yi imani, idan aka yi magana akan an ƙona wani saboda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, takaicinsa na farko shine zagin manzon Allah kafin ya tuna da an ƙona wanda ya zagin. Duk musulmi na kirki wanda ya san wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan zai yi magana da sunan imaninsa gare shi, ba da sunan siyasa ko da sunan wata kujerarsa da yake karewa ba, wallahi duk laifin da aka aikata akan wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai fara tuna zagin manzan Allah ne kafin ya tuna da laifin da aka aikata wa wancan. Shi me ya samu shugabannin Najeriya musulmi? Shin me ya samu manya-manyan mutane a Najeriya musulmi da ba sa tuna shin wai waɗannan mutane ba su yi imani da Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam? To bari ka ji menene matsayin manzan Allah a wurin musulmi da zai sa ka gane me yasa ake yin laifi idan aka yi laifi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa ƙaunarsa da ƙaunar manzan Allah a wuri guda. Duk wanda ya ƙaunaci Allah, to dole zai ƙaunaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma matakin ƙaunar Allah da matakin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aji guda suke. Bambancin su kadai shine ana ƙaunar Allah ne a matsayinsa Allahu Rabbul Alamin, Ana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa na Muhammadun Rasulullah. Bambancin su shine wannan ƙauna ce ta bauta, wannan ƙauna ce ta biyayya, amma dukkan su ƙauna ce ta aƙida ta cikin zuciya, wadda ta yi naso a cikin jini kuma ta ratsa gangan jiki, wanda mutum yake ji wannan ƙaunar ibada ce wadda ta fi masa kowace ibada girma, ita ce mahabbatullahi wa rasulihi. Kuma wannan ƙaunar ita ta jawo ma yake bautawa Allah, ita ta jawo ya ce wa Allah la ilaha illallah, ita ta jawo ya yi imani da manzan Allah har ya ce Muhammadun Rasulullah, har ya zama musulmi, saboda wannan ƙaunar ita ce asasi. Don haka wannan ƙaunar a wurin musulmi ita ce rayuwarsa gaba ɗaya, ita ce kuma imaninsa gaba ɗaya. Musulmi kuma rayuwarsa gaba ɗaya akan imani take. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce a wajen musulmi son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji ya fi masa akan son iyayensa, akan son ‘ya'yansa, akan son dukiyarsa, akan son matarsa, akan son dukkan mutanen da ɗan adam zai iya so a duniya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Abu Sufyan tun kafin ya musulunta yake gaya wa mutanensa, ya ce, "Ma ra'aitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada." Ya ce, "Wallahi ban taba gani a duniya yanda ake son wani mutum kamar irin yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallama." Waɗannan sahabbai a wurinsu muka gaji wannan ƙauna. Wannan ƙauna tana cikin zuciyarmu, ba za ka iya leƙawa ka gano ta ba, ba za ka iya gano ta ba sai an tsokane mu. Shi yasa kar ka tsokane mu idan kana so ka zauna lafiya. Wallahi za ka iya taɓa mutum, ka kashe shi, ka ƙara ka kashe wani, ‘yan uwansa duk su ce sun yafe maka, ko maganar ta mutu. Amma wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka taɓa mafi karanci daga cikin mutuncinsa, wallahi ba za ka kwana lafiya ba, saboda ya fi waɗannan mutane da duk kake tsammani za ka iya kashewa a duniya. Kar ka ɗauka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda kake son karuwarka, ko yadda kake ƙaunar matarka, ko yadda kake ƙaunar kujerarka, ko yadda kake ƙaunar matsayinka. Wallahi manzon Allah ya wuce haka a wurin musulmi. Wani wallahi akan kujerarsa ta siyasa ko kujerarsa ta mulki ba zai iya ce komi ba akan wannan abu, kuma zai yi sauri ya ce Allah wadarai, ba wai saboda Allah wadarai din a cikin zuciyarsa ba, a'a, sai don saboda kujerarsa kadai. Allah wadarai da wannan kujerar. Wani yana jin manzon Allah a ransa yana so, amma wallahi saboda kujerarsa yana gani ta fi ƙarfin a ce ya faɗi wani abu, saboda kar kujerar ta jijjiga, gare ya yi shiru ko kuma gare ya yi zage-zage ya faɗi magana, amma a cikin zuciyarsa yana jin eh, manzon Allah ba a kyauta ba, amma ba zai iya faɗa ba. To mu wannan ƙauna tamu mun gaje ta ne daga wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da magabata na ƙwarai. Muka gaje ta a wurin iyayenmu, kuma haka take a jikinmu. Wallahi ba za mu rabu da ita ba har zuwa mutuwarmu. Bari ka ji kaɗan daga cikin yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi akan ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib aka tambaye shi aka ce, "Kaifa kana hubbukum li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Waya kuke ƙaunar manzan Allah ne?" Ali ibn Abi Talib ya ce, "Kana wallah ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il baridi ala dhama." Yace wallahi muna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda muke ƙaunar ‘ya'yanmu da iyayenmu maza da mata. Yace da ma yadda muke sama da yadda mutum idan yana tsananin jin ƙishin ruwa ya samu ruwan sanyi yana karkarwa zai sha. Yace wallahi sama da haka muke ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna da yanda Abubakar ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Ƙaunarsa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta sa ya sadaukar da dukkan abun da ya mallaka.
Ya musulunta, yana da kuɗi, yana ɗaya daga cikin waɗanda jarinsu da tattalin arzikinsu ya fi na kowa yawa a Makka. Amma wallahi sai da ya zama dukkan abun da ya mallaka akan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare kaf. Tun yana mallakar kuɗin da za a ce ya mallaki adadi kaza, har sai da ya dawo yana da 0% na dukiyarsa saboda Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ya taɓa ɗauko dukkan abin da ya mallaka a duniya ya kawo gaban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda Manzan Allah ya ce a kawo. Don haka wannan abun duniyan ba komai ba ne a wurinsa, ballantana kuma ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan yi hijira, mutane su kama hanya su tafi. Da yawan mutane suka yi ta gaba, suka yi ta tafiya gaba. Abubakar ya zo ya ce wa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya maganan tafiyarka? Ya ce ina nan tukunna. Ya ce to ni in yi gaba ne? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-suhba, tare da kai za mu tafi. Aisha ta ce Annabi Abubakar ya dawo ranar ya kwana bai bacci ba saboda farin ciki, yana kuka saboda Manzan Allah ce tare da shi za a tafi. Wannan Manzan Allah da muke magana a wancan lokacin fa shine the most wanted person on earth. Duk duniya ba wanda ake nema a kashe, wanda ya fi kowa haɗari ka zauna kusa da shi, babu kamar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Abubakar ya kwana yana kuka saboda murnar Annabi ya ce tare za su tafi, in za a taba a taba shi. Wannan shine ƙaunar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya, Abubakar ya ce na kasa nutsuwa, ana neman Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi wani ya hawo doki ya harbo kibiya daga inda ba mu sani ba, yana nema ya kashe shi, domin an ce ka zo da shi ko da rai ko a mace za a biya ka maƙudan kuɗi. Ya ce ina tafiya sai in tsaya ta bayansa, sai in ji kamar za a harbo, ina tsaye ina tattare shi, can sai in tuna to idan wani ya harbo ta gaba fa, sai in koma gaban. Can sai in ji gaban bai mun ba, kar wani ya harbo ta gefe, sai in koma gefe. In ji ta hagu in koma hagu. Manzan Allah ya ce me ya faru ne baka nutsu ba? Ya ce wallahi ya Rasulullah ba zan nutsu ba, ji nake kamar za a harbo wani abu ya same ka. Manzon Allah ya ce kana ji cewa idan wani abu zai same ni ka fi so ya same ka kamun ni? Ya ce ƙwarai, i wallahi ya Rasulullah. Ya ce wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, na fi so ko me zai same ka ya same ni, ya zama babu ni kafin in ga bakin cikin wani abu yana samun ka. Suka isa kogon nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓuya tare da shi. Za su shiga, ya ce ya Rasulullah ba za ka shiga wannan wuri ba sai na shiga na yi clearing, in akwai abun tsoro ya same ni kafin kai ka shiga. Sai da ya shiga ya duba ya tabbatar ba komai kafin ya ce tafaddal ya Rasulullah. Wannan shine ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab da Uthman ibn Affan, ka tuna da yadda suka kare a ranar da aka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Ka tuna da ƙarfin hali irin na Umar. Ka tuna da mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda tsabar ƙarfin halinsa idan ya kama hanya yana tafiya, ko shaidan ya gan shi wallahi sai ya canza hanya. Ma salaka Umaru fajjan illa salaka shaitanu fajjan ghaira fajji. Ka tuna da irin ƙarfin hali irin na Umar ranar da ya musulunta, ya zari takobi ya ce duk wanda yake so matarsa ta yi takaba, duk wanda yake so uwarsa ta haifi wani, gani nan zan yi hijira, duk wanda ya ga dama ya bi ni in ya isa. Haka Umar ya isa, ba wanda ya taba shi. Amma da aka ce Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wallahi sai da ya zare ya fita a cikin hayyacinsa kamar wanda ya sha ƙwaya, ya zare takobi ya ce zan kashe duk wanda ya ce Manzan Allah ya rasu. Tsabar ƙauna ne kawai, ba zai iya controlling ɗin kansa ba, ba fa kowa ya taba shi ba, an ce ya rasu ne, in ya rasu wa ya kashe shi? Allah ne. Amma yake ji a ransa cewa ya fita a cikin hayyacinsa har yana ce zai kashe mutum in an sake cewa ya rasu. Don Allah kai kuma yaya za ka yi idan wani ya zagi Manzon Allah a gabanka?